Duk da dai a wannan zamanin wasu na cewa yin zina da matan auren wai ya fi masa sauƙi, saboda ita tana da miji, in ta yi ciki ma da a ce na namijin ne, ba su da matsala.
Ba su da matsala. Kuma kaga akwai jahilci da rashin sani.
Kuma su ne a cikin matsala. Sosai kuwa.
Ba ilimin addini, kuma ilimin da suka yi na zamanin ma bai amfane su ba.
Bai amfane su ba. Bai amfane su ba. Don haka muna kira ga waɗannan ɓangarori guda biyu, su abokan aikin mata masu aiki su ji tsoron Allah, su sani ba sun zo neman mata ba ne a ofisinsu, sun zo su yi aiki ne wa al'umma su samu abin rufin asiri.
To akramakallah, wani irin tsari ne ya kamata mata masu aiki su bi a wajen aiki?
Abin da ya kamata a ce mata masu aiki sun bi a guraren aikinsu shine, na farko, duk mace mai aiki ta sanya tsoron Allah a gabanta.
Ɗaya kenan.
Ta sani cewa duk inda za ta je Allah yana ganinta. Ta sani cewa bayan Allah shi a ƙashin kansa yana ganinta, kuma ya sanya mata masu bibiya. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Kowane halitta Allah ya ce akwai masu bibiyansa. Akwai mala'iku da suke gaba, baya, dama, hagu, suna aiki, yahfazunahu min amrillah. Suna bibiyan duk abin da ɗan adam yake aikatawa. To ɗan adam, ita mace mai aiki ta riƙa tuna cewa duk abin da take yi Allah yana gani.